Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi summa tallahi, idan Allah ya arzuta ka da kyakkyawan niyya da zuciya ta ƙwarai, wallahi kar ka damu da duk wanda ya guje ka, kar ka damu da duk wanda ya juya maka baya, domin ba kai ne kai yi asara ba, a'a, su ne suka yi asarar mutum mai niyya mai kyau, mutumin arziki. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da ya shaida mana ya ce, idan kiyama ta kusa, mafi tsananin wahalar abin da ba za ka iya samu ba shine mutumin da yake da amana wanda za ka amince da shi. To in ya zama to Allah ya arzuta ka da niyya mai kyau da zuciya mai kyau, Allah ya arzuta ka da gaskiya da aƙida da tsayuwa kan gaskiya, to kar ka damu da duk wanda ya juya maka baya, kar ka damu, kar wannan ya dame ki, kar wannan ya dame ka. Akwai yiwuwar cewa ɗin mai masu waɗannan kyakkyawar ɗabi'a wani lokaci su ga jinkiri a rayuwa, akwai yiwuwar cewa wani lokaci lamura su tsaya masu, akwai yiwuwar kaza da kaza da kaza. Duk irin wannan kar su dame ka. Babban abin da ya kamata ka sani shine wallahi summa wallahi summa wallahi, duk abin da ka rasa shi bisa kyakkyawan niyya, sai Allah ya baka mafi alheri daga wannan. Idan mutum ne ya guje ka saboda kuma bisa kyakkyawan niyya ka, kar ka damu, sai Allah ya baka wani mutum wanda ya fi wannan. Idan mijinki ne ya guje ki bisa kyakkyawan niyyarki da zuciyarki guda ɗaya tsakaninki da Allah, shine yake da mummunan niyya a kanki, kar ki damu, Allah sai ya baki wani miji mafi alheri akan wannan miji. Kyakkyawan niyya babban al'amari ne, domin masu kyakkyawan niyya su mala'iku ne suke musu addu'a, domin kullum manufarsu ta alheri ce ga waninsu, kullum addu'a su ga waninsu alheri ne. Allah ya taimaki wani, Allah ka tsare wani, Allah ka biya buƙatar wani, da wannan su kuma mala'ika sai ce Allah ya biya buƙatar ku. Saboda haka idan kana da kyakkyawan niyya, ka yi ma Allah godiya, ka ce alhamdulillah, ku ce alhamdulillah, kuma mun ce alhamdulillah. Allah ya kare mu daga dariyar maƙiya, Allah ya ƙara inganta zuciyarmu, Allah ya ƙara dawwamar da mu bisa kiyaye amana da amanun da suke kanmu. Assalamu alaika ya Rasulallah.